Na ƙara dawowa, ƙaramin almajirin ku ne sirrin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ɗauke da sirri ne yau. Sirrin da za mu fara badawa shine sirrin ɗaurin baki. Idan wani ya matsa maka ko yana bin ka bashi, ko kuma wata husuma ta tashi, ko kuma dai makamantan haka, kawai wani ya tashi iya so dai ya kai ka wani guri, kuma irin kamar an shiga ƙara, husuma ta tashi, to shi yake tunanin shi ya fi ka ƙarfi, to ka rabu da shi. Ka nemo sunan alƙalin, ka nemo sunan shi, to sai ka nemo sunayen duk waɗanda suke da hannu a cikin wani al'amarin, ko kuma wani ne yake bin ka bashi ya takura maka nan ma, kuma ba ka da halin da za ka biya, to duk dai za ka iya. Ko kuma kana so ka je karɓan bashi a gurin mutum yana da shi, kuma in dai ka karɓo da niyan ka biya shi ne, to amma kuma sai ya kasance kana tunanin idan ka je ka ba zai baka ba, to ka haɗa shi da wannan aiki. Yawwa, ana rubuta al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, iya nan ake barinsa. To za ka buɗe mimun mimun ɗin, amma ƙafa bakwai za ka rubuta. Za ka buɗe mimun mimun ɗin. Idan ka buɗe, sai ka samu suma, suma ta kurma. Idan baka samu sumar kurma ba, to ka samu tuwo a hannun yaro irin wanda bai fara magana ba, sai ka ƙwace. Ko ka ƙwace ba zai maka magana ba, tunda ba da wayo, bai fara magana ba. Sai ka shafe kan wannan layan da shi, a sai ka shafe kan wannan dama za ka buɗe mimun ɗin, za ka sa sunan shi, to sai ka shafa mata wannan tuwon. Idan ka shafa, sai ka naɗe ta, sai ka je ka samu ƙabari, sai ka binne wannan layan, sai ka yi kisan baki. To insha Allahu idan ka haka, ko cewa aka yi yau za a zo a kashe ka, kai hakan nan, ba wanda ya isa ya ƙara tunkaro ka, ba wanda ya isa ya ƙara samun dama ya ɗaga ƙafa ya zo ya tunkare ka. Ƙarya yake yi. Kamar yadda yaron nan bai isa ya magana ba don ka ƙwace tuwon nan, to shi ma bai isa ba. Kamar yadda gawa ba ta isa ta fito daga cikin kabari ta zo ta yi maka magana akan ka binne layan nan ba, to shi ma bai isa ba. Yawwa, ko bashi ne, sai dai a ɗauka da niyan za a biya. Yawwa ‘yan uwa, muna ba da sirrikan nan ba don a ha'inci da su ba, ba don a zalunci ‘yan uwa ba, sai dai don mu taimaki junanmu ga wanda ba da shi.